أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don tafsirin Qur'ani mai girma, muna masu farawa da roƙon Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon karanta Qur'ani daidai, ya ƙara taimakon mu, ya ba mu ikon fassara Qur'ani daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana ni'ima da aiki da abin da Qur'ani yake karantar da mu. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa mu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. Addu'o'i da muke, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amsa mana. Yan uwan musulmai da ke cikin halin jarrabawa, musamman a kwanakin nan na garin Zamfara, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo musu ɗauki. Waɗanda aka ɗora musu amanar kula da rayuka, Allah ta'ala ya ba su ikon yin abin da ya kamata. Waɗanda suke kashe bayan Allah, Allah ta'ala ya ba su ikon shiriya. Idan ba za su shiri ba, Allah ta'ala ya tona asirinsu, ya mai da dukkan abin da suke a kawunansu. Allah ta'ala ya sa fitina ta kare a kansu. A kowane wuri a ɓangaren ƙasar nan ake kashe bayan Allah, ba su je ba su gani ba, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo musu ɗauki. Waɗanda suke yi, Allah ta'ala ya sa su gane su daina. Idan ba za su gane ba, Allah ta'ala ya mai da fitina ta kare a kansu su kadai. Allah ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Muna cikin watan Ramadan. Yau nawa ga wata? Yau 18 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1439 insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. An kusa shiga kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan, kwanaki da suke masu albarka kuma masu falala. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya ba mu ikon yin ibada don neman yardarsa. Na biyu kuma, na san na zo na samu arama yana karanta Qur'ani da wace riwaya? Na'am, Khalaf an Hamza ko? Allah ta'ala masa baiwa da wannan karatu, kuma muna gode wa Allah subhanahu wataala da ya masa baiwa da haka. Da riwaya ta Warshu, ta Hafs afwan, shekara 10 da suka wuce arama ya yi complete set na Qur'ani. Na san maybe da dama sun taɓa mallakan complete set na Qur'ani nasa, amma da Hafsu ya yi wannan tun daga Alhamdu zuwa Minal Jinnati wan Nas. A akalla shekara 10. Cikin ni'ima na Allah subhanahu wata'ala ya ƙara ba shi ikon yin wani complete set na Qur'ani tun daga Alhamdu zuwa Minal Jinnati wan Nasi da wannan karatu da muka ji aran ma yana yi a yanzu. Abin da zai ƙara ba da sha'awa, ya kammala bai wuce sati 2 ba zuwa ga Ramadana kuma ya zo nan shekara guda yi ana recording, saboda ana yi daki daki ne, daki daki. A cikin abin da ya bayyana gare mu, Allah shi ya san daidai, amma abin da ya bayyana gare mu, a duk duniya waɗanda suka yi set na Ƙur'ani aka yi recording da wannan karatu, aran ma shine na shida a duniya. A Najeriya babu wani wanda ya rigaye shi da ya karanta Ƙur'ani complete ɗinsa da wannan karatu. Ashe wata sunna ce da aka manta yadda manzon Allah ya karanta Qur'ani, Allah ya aiki da shi, shi.
Wanda aka yi recording. Wannan shine abin da ya bayyana gare mu. Muna aiki ne da abin da yake na zahiri, abin da ya buya kuma Allah ta'ala shi ya san shi. Amma muna magana waɗanda suka yi aka san an yi, amma a Najeriya shine na farko. Kaga bayan shekara 10 da yi da Hafsu, kuma yanzu aka zo aka sake yin wata sabon karatu, wanda na jin yana karatun duka abin yana shiga jikin ku. So wannan da haka ake raye sunna, ya shiga cikin man sanna sunna hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. A wanda ya rayar da sunna wacce take mai kyau, iya da ladanta da kuma ladan wanda ya koyi da shi har gobe kiyama. Allah ta'ala ya samar da irin su aramma ne su yi wa Qur'ani hidima. Bil hakika su yi wa addininsa ne hidima. Yana da ɗa da ya haddace Qur'ani bai wuce shekara 8 ba da haihuwa a duniya. Akwai yarsa da shekaranta 7 da kaɗan, ba ta cika 8 ba, amma a cikin sura 114 ta haddace 113 a Qur'ani, saura guda ɗaya. To kaga wannan ai ni'ima ce da Allah ta'ala ya yi wa zuriya, kuma wacce take ni'ima ce mai girman gaske. Addu'a ce ta iyaye da kakannu: rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Sai Allah ya karɓi addu'ar, aka samu irin su arama da ƴaƴan da suka haddace. A wannan complete set na Qur'ani da yayi, dukkanin ku wanda ke da fursa, insha Allah ta'ala, in ba mu a canja date din ba, ranar 21 ga watan Julai, wato wata ɗaya da kaɗan, kamar kwana 40 da yan kai zuwa 50, za a kaddamar da shi a garin Kaduna, insha Allah ta'ala. So zaka duk wanda ya samu iko ana gayyatarsa, wanda kuma yake bukatan gayyata ta musamman, to da wurwuri sai ya rubuta sunansa da nambansa, sai ya turo nan gaba kamar yadda ake tara tambayoyi. Insha Allah ta'ala za a ba mutum gayyata ta musamman. Za a kaddamar da wannan set na Qur'ani din, kuma da wani karatu da aramma yayi na sallah. Banda wannan sauti, yana da kuma wani sauti da yake yi na sallah, wannan ana tarawihi ko tahajjud. To salloli da yake limanci na tarawihi da tahajjud aka yi ta recording, to shine aka samu set na Qur'ani shi ma. So wanda ya ji karatun zai ji shi kuma da gaggawa ake dan yin sa ga ɗaliban da ke muraja'a na tilawa ko wani abu, wannan yana taimaka musu matuƙa da gaske. Waɗanda suka saba jin karatun a bayan aramma yana yi, suka ce advantage ɗin karatun, idan ana maka tahajjud baka gajiya, sai ka riƙa jin kamar ma ba a yi komai ba, kuma watakila an yi awa 2 ko 3 amma baka gaji ba. So wannan shi ma set na Qur'anin za a kaddamar da shi. Idan aka yi daga nan, insha Allah mutum zai iya mallakan wannan complete karatu na arama da yake yi, da kuma wannan na sallah ɗin duka za a mallaka. Kuma ga wanda ya rigaye su na Hafsu, wanda aka yi shekara 10 da ya wuce. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mizanin aikin a mizanin ayyukansa na ƙwarai. Allah ta'ala ya kai ladan wannan aiki zuwa ga mahaifiyarsa da mahaifinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai ladan zuwa ga dukkan magabatansa. ‘Ya'yansa kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ikon ɗorawa akan abin da shi ya cimma. Saboda burin mutum na ƙwarai shine ‘ya'yansa su bi shi. Wannan shine burin da ake, Allah ta'ala ya ba su ikon ɗorawa akan ‘ya'yansu, wato ‘ya'yansu su ɗora akan ayyuka na alkhairi da suka yi. A wannan addu'a da irin ta iyaye ne Allah ya karɓa musu, ya masa irin wannan baiwa din. Iyaye sun daɗe suna addu'a. Mahaifin arama ya rasu, ina ga ya kai shekara 30 da nawa?
Allahu akbar.
Mahaifi ya kai shekara, ina ga 34 ko? Ok, shekara 35 Allah ya ɗauki rayuwar mahaifin arama, Allah ya ji kansa. A shekara nawa kenan a ƙasa? Daga 83 zuwa yanzu shekara 35. Amma iya cikin baiwan da Allah ta'ala yake wasu bayansa, kamar yadda ya faru da shuhada uku suka yi shekaru a ƙasa, Allah ta'ala bai sa jikinsu ya rube ba. Akwai buƙata da sa shekarun baya ana tono, aka tono kabarin mahaifin aramma, shekararsa 30 da yan kai a ƙasa, amma bai rube ba. 30 da yan kai, Allah ta'ala ya yi preserving jikinsa. Ya faru da wanda suka yi shahada a Uhudu, an zo ana gyaran wuri shekaru da dama, aka samu jikinsu wani yadda kasan za ka kira shi ya amsa. To a ce jikin mutum shekara 30 da yan kai a ƙasa, Allah ta'ala bai rubar da shi ba, ai akwai wata aya a ciki. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana baiwa da ƙarshe wanda yake mai kyau. Mahaifanmu gaba ɗaya Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ta'ala ya gafarta musu, Allah ta'ala ya kai haske zuwa ga kabarinsu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya haɗa fuskokinmu da su a gidan aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wataala kada ya haramta mana rayuwa da su a gidan aljanna.
Sai mu shiga zuwa ga tafsiri ko tambayoyi. Za a amsa tambaya ko a share yau? So na farko, tambaya da aka yi akan sihiri. Akwai tambaya da aka yi, ina ga a tafsirin mata ne. Na ce ba zan maimaita magana mai tsawo ba saboda bara mun amsa tambaya akan sihiri, a nan na maza ma mun yi. So waɗanda suke yin ƙasar suka ce sun ware tafsirin ayoyin da aka yi bayani akan sihiri da kuma darasin azkar na safiya, yammaci da dare, sun hada su a MP3 da kuma ayoyin da ake bata sihiri da su. A duk wanda ke da buƙata sai yi ƙoƙari ya ga ya mallaki kaset din, sun yi sha MP3 ne guda ɗaya. To duk wanda yake buƙata zai iya zuwa wurin su bayan an tashi a darasi ya samu. Zai kudatar da mu daga yawan tambaya akan sihiri da ake ta yi, mu ko mu yi gaba mu dawo da baya ko Allah ta'ala ya taimaka. To wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce Allah ya kara wa malam imani da juriya, amin. Ya ce malam, ni ne na samu aiki a hotel, ya halatta ne aikin a matsayin accountant ko bai halatta ba? Ya yi bayani cewa hotel din sun bashi wani aiki daga farko, ya ƙi ɓangaren, bai yarda da shi ba, sai kuma aka kai shi matsayin ya zama accountant na hotel. Ya halatta yi wannan aikin ko bai yi ba? Bai halatta ba. Wannan tambaya an yi zuwa ga Lajnatu Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, a babban majalisi da ke amsa fatawoyi da bincike na addinin Musulunci. Sun ba da amsar a juzi'i na 15, shafin 110 zuwa na 111 zuwa na 112. Suka ce aiki a hotel iya kasuwa kashe biyu: akwai wanda yake halal, akwai wanda yake haramu. Aiki a hotel wanda yake zama haramu shine dukkan hotel da ya shahara, alladhi yu'lanu fihi bil ma'asiya, wanda ake bayyanawa, ake announcing sabon Allah. Hotel ne wanda daga an kira sai ka ce kai, ai akwai su da giya. Ko kuma hotel da ya shahara daga an kira sai a ce kai, wannan ai karuwai ba sa rabuwa da wurin, ai hotel ne na karuwai. Suka ce a wannan hali haramun ne a aiki a cikinsa. Bi ma'ana hotel da ake sai da giya haramun ne a aiki a cikinsa. Sun kafa hujja da hadisi da ya zo cikin Irwa'ul Ghalil fi Takhrij Ahadith Manar Sabil, a hadisi na 2385, da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce la'anallahu al-khamra wa sharibaha wa saqiyaha wa ba'i'aha, zuwa ƙarshe, cewa Allah subhanahu wataala ya tsine wa giya. Bi ma'ana Allah da kansa ya ce wa giya, Allah ya tsine miki albarka. Kuma a cikin hadisin Allah ya tsinewa wanda ke shanta. Akwai hadisi ingantacce da Allah ya ce ya tsinewa mai shan giya da kuma wanda yake shayar da ita, aikinsa shine ya riƙa serving mutane a hotel ko a wani wuri ana ba su giya, shi ma wannan Allah ya tsine masa albarka. Sannan na huɗu a ciki sai kuma ya zama da mai sai da ita. Kaga ana sai da giya, ai accountant zai rubuta kuɗin. To duk wanda ke ba da guduma wajen sai da giya, shi ma Allah ya tsine masa albarka. Da wannan suka ce wannan hujja ce karara na cewa bai halatta a yi mai ba, a yi aiki a hotel din ba, inda ya shahara ana sai da giya kuma aikinka ya shafi giya. Sannan suka ce in ba wannan ban ya shahara da kaman zina, ko kuma hotel ne dukkan sabon Allah da ake zuwa a ya shahara da yin wannan, suka ce a nan ma baya halatta a yi aiki. Sun kafa hujja da Suratul Nisa aya ta 140 da Allah ta'ala ya ce laqad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayru innakum idhan mithluhum. Sai suka ce to wannan hujja ta nuna cewa dukkan wurin da ya shahara da nau'in sabon Allah kowane iri ne ba aiki a wurin. Amma an ƙwace da zama kawai mutane ne suke zuwa su kama su kwana, mutum zai iya zuwa da iyalinsa ya kama daki, ko wani bako ya zo ya kama daki, suka ce wannan halal ne, matuƙar ba wani abu ne bayyana karar ake na sabon Allah kamar matattaran mazinata ba ne ko kuma na giya. Suka ce a nan ya halarta. Kuma ga duk wanda yake tafiye-tafiye a duniya ya san ai ko ina gaje, kashi 90 cikin 100 inda kake zuwa hotel kake zama. Wanda yake aikin hajji da umra, ina yake zama? Hotel ne. Idan muka ce haramun ne a gina hotel, haramun ne a yi aiki, wa zai mana aiki a hotel idan mun je aikin hajji? Wa zai mana aiki a hotel idan mun je umra? Kaga kenan ashe akwai masu aikin hotel da aikin da suke ma za ka yi cewa wani jihadi suke yi, don su suke kula da ɗakinan ku a aikin hajji da umra, suna kula da lafiyar ku da makamantansu. Don haka irin wannan hali, ko kuma hotel a Abuja wanda ba an yi shi don sabon Allah ba ne, ko abin da ya kama da wannan, halal ne a yi aiki. Wannan kuma yake zama sharaɗi ga musulmi ya gina hotel, wajibi ne ya tabbatar da cewa dukkan abin da yake sabon Allah an hana a hotel ɗinsa. Idan wanda addininsa bai haramta masa ba, ko ɗabi'arsa ba ta haramta ba, ko kuma al'adarsa, to kai musulmi addininka da al'adanka ya haramta wannan.
Kula ga wannan, babu dalili ya zama wai idan muka gina hotel sai kuma ya zama irin na 'yan duniya. Wannan ba musulmi na ƙwarai yake wannan ba. Musulmi na ƙwarai yana yin wani hotel ne wanda daga kaga hotel ɗin kasan shi ma hotel ɗin musulmi ne. To haka ake buƙata, daga ka nufi shi zaka ce kai, wannan hotel ɗin Ahlus Sunna hotel ne. Saboda kana zuwa za ka ga akwai wurin sallah, akwai ala, kana shiga ɗaki da aka nuna maka alƙibla, kana buɗe kawo sai ka ga sallah ya sallah, sai ka ɗauko sai ka yi sallah. To sai ka ga shi kansa daga ka shiga kasa ka ce kai, waɗannan suna da manufa. Amma ba wai ai hotel kuma ya zama irin na 'yan duniya ba. Saboda abin da ke kwara mu kenan, sai mutum ya tabarin addinin sa wai da sunan yana so ya zama dan duniya, kuma wanda kake koyi da su a duniya ma ba san kana yi ba, ruwan su da kai ba, kawai suka ɗauke ka suna ganin ka bakar fata ba kowa ba, kuma kai kana nan kana ta tinkaho. Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam. Yace masallacinmu ne malam aka yi hada magariba da sallar isha don ruwan sama, yaya za mu yi tarawihi? Wannan tambaya an yi zuwa ga Lajnatud Da'ima lil Buhuthil Ilmiya, babbar majalisar amsa fatawa ta addinin Musulunci. Sun ba da amsa akan inda a watan Ramadana aka hada sallar magariba da isha kuma tarawihi ya zo. Sun amsa a tambaya ta 16,700 da 977, 16,977. Suka ce abin da ya tabbata a sunna, idan ruwan sama ya zo, kamar yadda muka sani, ana hada magariba da isha, kuma ana hada azahar da la'asar. Mafhum? Tayyib. Idan buƙata ta zo aka hada magariba da isha, suka ce son samu idan ana so gabanin a watse sai a yi sallan tarawih. Mafhum? Tayyib. Gabanin a watse sai a yi tarawihi. Me hikimar hada sallah shine saboda saukin addini. Da kai magariba ka koma gida ka sake fitowa don isha, sai shari'a ta ce a yanzu ka yi magariba ka yi isha ka yi duk abin da za ka yi, ka koma gida ka huta. Sai malamai irin Ibn Baz rahimahullahu ta'ala ke cewa to idan kuma ka zo ka yi magariba ka yi isha sai ka koma gida sai ka wuto tarawihi, to ai kuma the aim has been defeated. Tunda ita ma ishan an maka sauƙi ka hada ka koma gida, to me yasa isha bata fito da kai ba sai sallar nafila zai fito da kai, wanda ita farilla ce? Sai suka ce abin da ya fi dace shi da a yi magariba a yi isha sai a dora tarawihi a kai. Wannan ita ce fatawar Sheikh Abdullahi bin Abdulaziz bin Baz, ita ce fatawar Sheikh ainihin Abdullahi Bunayan, ita ce fatawar Sheikh Salih bin Abdullahi bin Fauzan Fauzan, ita ce fatawar Abdulaziz bin Abdullahi Al Sheikh. Dukkanin su tarin fatawar da suka yi kenan cewa sai a yi tarawihi gabanin a watse. Idan ba muna ga akwai maslahar za mu fito, to abin da ya fi dace shi ne in muka yi magariba sai mu haƙura da hada isha da sai ishan ta dawo da mu. In ta dawo da mu muka yi, sai zama mun fito don isha ne ba don tarawihi ba. Saboda daman saukin hada sallah nan akwai uzurin da ke sa ka yi aiki da shi, akwai da ke hanawa. So to ya fi dacewa isha ta dawo da mu da sallar nafila. To sai mu zo mu yi isha sai mu yi sallar nafila din. Amma in za mu hada din, to gara mu dora tarawihi a kai. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ta'ala shi ya sani. Ya muke da lokaci? A rama mu tsaya a wurin. Za mu tashi da ikon Allah a Suratul Baqara aya ta 155. Jiya mun tsaya akan ta 145 ta wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un walakin la tash'urun. Za mu tashi kan aya ta 155 insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله، قالوا إنا
Wallahi tallahi tilas za mu jarrabe ku bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na tsoro, wal ju'i, da yunwa, wa naqsin min al-amwali, da tauyewa daga dukiyoyi, wal anfusi, da rayuka, was samarat, da amfanin gona, wa bashiris sabirina, kai bushara zuwa ga masu haƙuri. Alladhina idza asabatuhum musiba, sune waɗanda idan musiba ta auka gare su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ce wala nabluwannakum, wallahi tallahi tilas za mu jarrabe ku. Dalilin saukan wannan aya, inji Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, da kuma Mujahid ibn Jabr alaihi rahmatullah, da Imam Muqatil da Sa'id ibn Jubair rahmatullahi alaihim, shine an saukar da ita na farko don a kwantar da hankalin sahabbai daga cikin halin kakanikayi da suka shiga na tsangwaman abokanan gaba. Na biyu kuma ta sauka ne don ta ƙara kwantar da hankalinsu akan kuncin rayuwa da suka shiga na tauyewan amfanin gona da Allah ta'ala ya jarrabe su da shi. Na uku, an saukar da ita ne saboda, in ji Ka'ab ya ce, ƙarshen duniya idan ya kusa, Allah ta'ala zai jarrabi al'umma da cutar yunwa da fitintunu kala-kala da za a kai matakin da bishiyar dibino guda za ta yi shekara guda ana tsumulmularta, ana kula da ita, amma a shekara guda za ta ba da ƙwayan dibino ɗaya ne. Shi kaɗai ne abincin da za a samu a jikinta. To sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya don ya kwantar da hankalinmu, ya nuna mana tabbas fa za a jarrabe mu. Mafiya yawa a addini, idan alkhairi ya faru ko sharri, duka jarrabawa ne. Idan Allah ya baka kuɗi, jarrabawa ne. In ya hana ka, jarrabawa ne. In ya baka kuɗi lafiya, jarrabawa ne. In ya hana ka, jarrabawa ne. In ya baka mulki, jarrabawa ne. In ya hana ka, jarrabawa ne. In ya baka ilimi, jarrabawa ne. In ya hana ka, jarrabawa ne. In ya baka baiwa da haddan Qur'ani, jarrabawa ne. Idan baka haddace ba, jarrabawa ne. In ka zama liman, jarrabawa ne. Idan kai mamu ne, jarrabawa ne. In ya baka aure, jarrabawa ne. Idan baka da aure, jarrabawa ne. In ya baka ƴaƴa, jarrabawa ne. In ya hana ka, jarrabawa ne. In ya baka maza da mata ƴaƴan, jarrabawa ne. Idan kuma bai hada maka ba, jarrabawa ne. In ya baka maza zalla, jarrabawa ne. In ya baka mata zalla, jarrabawa ne. Fa'ida kowanne da ke faruwa, wa nabluukum bil khairi wa sharri fitna. Alheri ko sharri, kowanne sunansa jarrabawa a musulunci. Amma an fi kira, in aka kira jarrabawa sake, to mafiya yawa shine marar daɗin, saboda shi muka fi ɗauka jarrabawa. Shi wanda ke da arziki sai ɗauka kawai ya taka ne ya tsere, wanda bai da shi sai ce mukan Allah ya jarrabe mu. A'a, shi ma wanda kake ga ya taka ya tsere din jarrabawa ne, don akwai wanda dukiya za ta kai shi wuta, akwai kuma wanda talauci ne zai kai shi aljanna, akwai wanda haihuwa ne zai kai shi wuta, akwai wanda haihuwa zai kai shi aljanna. To kowace ni'ima da Allah ya yi, idan ya baka, ya jarrabe ka ne, don akwai waɗanda dalilin da suke zuwa aljanna, akwai wanda dalilin da suke zuwa wuta. Amma idan aka yi itilaki kawai, ibtila aka yi shiru, to mafiya yawa ɓangare marar daɗin ne tun a duniya. Shine kamar talauci sai a ce jarrabawa, insecurity sai a ce jarrabawa, tare da cewa shi ma security jarrabawa ne. In aka kira yunwa jarrabawa, tare da cewa ƙoshin ma jarrabawa ne. To amma idan Qur'ani yayi shiru ya kira ɗaya a dunkule, ya fi ba da ƙarfi zuwa ga jarrabawan da ke da raɗaɗi gare mu. In na ce gare mu, mu da ba annaba da manzanni ba, saboda su annaba da manzanni ɓangaren jarrabawa mai raɗaɗin ta faranta musu rai. Shi yasa Annabi tsira da aminci sabbata gare cikin hadisi a sahiha yace: "Inna ashaddan nasi bala al-anbiya, thumma al-amsal fal amsal." A wata riwaya ce: "Wa inna ahadakum la yubtala bil faqri hatta la yajid illa al-aba allati yuhawwiha, wa inna ahadakum la yafrahu bil faqri kama yafrahu ahadukum bir raha." Annabawa Allah yakan jarraba su su kai matakin da annabi zai waye gari duk duniya bai da komai sai riga guda ɗaya da yake sawa. Sai annabinmu yake cewa amma annabawa suna farin ciki da wannan kuncin rayuwa din kamar yadda 'yan baya ke farin ciki da wadata. Idan yau ka samu arziki, kana shiga gidanka kowa zai gane, sai ka riga cewa, "Alhaji, ya kake ta murmushi ne yau?" Ka kowa ka zo da fara'a, kai ka san me ka damka. Haka ne. Amma ran da babu, kowa zai gane. Abinda ma ba na faɗa ba za ka yi faɗa, abinda ba na tsumiya ba za ka tsume. Ta zo kanka ta gane, ta zo bakin zo ba ko sallama, ko sallama ba gibi da ba, ki zo kan mutum har ki tsorata shi, ki tsorata mutum.
Ka koma da baya ta baka haƙuri, ta ce assalamu alaikum kuma kai shiru. Allah ji baka amsa ba, ka ce to ai mala'ikun rahama sun amsa. Saboda in bai da shi ko me aka yi ba za a zauna lafiya. Ka san wani lokaci mu maza idan rayuwa ta canja kuma ba a yi haƙuri da jarraba ba, wallahi wani yadda ka san tsokon rodu masa haka yake, bai jin gyara. Irin ka san mota bitin kunkurun nan, haka za ka ga shi ko me aka yi baya gamsar da shi, yadda ka san rokar ice. Ba ku kaɗai nake gaya ba, da ni da arama duk mun shiga ciki. Ai maza na ce ko? Ai ban toge kowa ba. To shi yasa Allah ta'ala sai ya ce zai jarraba mu, a nan kuma sai ya ba mu abin da ke rage raɗaɗin jarrabawa da kuma maganin da ke sa jarrabawa ya zama alkhairi. Sai ya ce wala nabluwannakum. A nan wurin malamai suka ce akwai fi hadhihi kalima salasatu mu'akkadat. A cikin wannan akwai mu'akkadat guda uku. Na farko ana kaddara Allah, sai ka ce wallahi lanabluwannakum. Kaga Allah ismul jalala al-muqaddar, za a kaddara. Sai la ɗin nan sunansa lamul qasam, lamun din rantsuwa. Sai kuma luwannakum, nunun ɗin nan, nunun din farko ana kiransa nunun menene? Taukid. To kowanne ɗaya zo a larabci yana ƙarfafa magana ne, yana nuna maka rantsuwa ne. So da haka in ka zo fasara sai ka ce Allah ya ce wallahi tallahi tilas za mu jarrabe ku. Nabulu shine nakhtabir, al-ibtila shine al-ikhtibar. Za mu jarraba ku a rayuwa, za ku ɗanɗani ababe kala-kala. Shi yasa musulmi kada ya riƙa addu'an kada Allah ya jarrabe shi, sai dai ya jarrabe shi da abin da imaninsa zai iya ɗauka. Amma in ka ga wai babu jarrabawa, to imanin ne ka barar da shi a kwarin bayan gidanka. Amma matuƙar akwai burbuɗin imani na yadda da Allah ne a zuciyarka, wallahi sai dai ka yi haƙuri. Kuma dimo imanin ya ƙaru, kuma girman jarrabawa take ƙaruwa. Wanda ya fi ka imani, jarrabawarsa ta fi taka. Wanda ya fi ni imani, jarrabawarsa ta fi tawa. So da ka jarrabawa ɗin gwargwadon imaninka ake aunawa, sai a jarrabe ka da shi. Kuma duk time da ka sami promotion a imani, ka canja aji a imani daga aji 5 ka shiga aji 6, to jarrabawa na iya karuwa. Wani lokaci ma sai a jarrabe ka da mahassada, ka rasa kai me ka musu, kuma ko me na alkhairi sai ka musu, amma ba sa gani, sharri suke gani. Saboda babu jarraba da ke tsoratar da mutane waɗanda suke sabin ni'ima a rayuwa shine jarrabawan hasada. Ita kuma hatsarinta, ko da yaushe kake son kusa da ita karuwa take. Malamai suka ce kullul adawati qad turja izalatuha illa al adawatu man adaka min hasadin. Dukkan wata gaba ana fatan ta gushe, amma wanda ya ƙi ka da hasada, to duk lokacin da kake ƙoƙarin ka rage ta, to ƙara ta kake hasada. Saboda me? Abin da yake so ɗaya ne, shine ga ni'imar da Allah ta'ala ya maka takau. To idan Allah ya ƙara ni'imar nan, shi kaɗai zai zauna yana kumburi, yana hayaki a kansa. Saboda me? Me yasa Allah ya baka? Me iya yiwa fa Allah ba shi wani abun da kai bai baka ba, amma shi mai cutar hasada bai ganin me ya samu, shi yana duba me wane ya ba shi kansa ba. Wanda ya kai kololuwa a hasada yana kai matakin da da shi ya samu ci gaba a rayuwa, kai ma ka samu, to gara Allah ya sa kai baya, shi ma ya baya. Waɗannan su ne professional mahasada. Shi ne Allah ya sa shi ya faɗa rami, kai ka faɗa rijiya. To shi ne rayuwa tana da wahala. Shi sa Allah ya ce zai jarrabe mu. Malamai masana rayuwar ɗan adam musulmai suka ce in aka ce ka nemo wata kalma da idan muka cire rayuwa za ta iya maye gurbin rayuwa su zama daidai wa daida ga musulmi, suka ce to in ka cire rayuwa sai ka sanya kalmar jarrabawa a wurin. Kana sa wato ya wakilci rayuwa, saboda rayuwar musulmi mai imani duka jarrabawa ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ce zai jarrabe mu, sai ya ce bi shay'in, da wani abu. Kawai ya ce bi shay'in. Gabanin mu shiga bi shay'in ɗin nan, aran ma babu laifi, akwai ayoyin da za su taimaka wannan aya ta fito fili a Qur'ani. Na farko, Allah ta'ala ya ƙara rantsuwa cikin suratu Ali Imran aya ta 136 akan zai jarrabe mu. Na biyu, ya sake aiki da kalmar jarrabawa din banda ayar da muka kira ɗazu, sai kuma ta suratul Qital aya ta 31. Babu laifi a ma ya nemo su. Ali Imran 136, la tublawunna.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين إن ذلك من عزم الأمور. ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم.
Waɗannan ayoyi guda biyu da aran ya kawo mana su za mu hada da wannan su taimaka mana mu fahimci hakikan jarrabawa da. A Ali Imran Allah ya ce la tubulawunna, wallahi za a jarrabe ku. Anan bai kira mai jarraba ba, amma anan mun san shine Allah. Amma a can sai ya ce la tubulawunna, ya kashi fi'ili ne mudari'i mabniyun lil majhul, ba a kira wa zai jarrabe mu ba. Za a jarrabe ku fi amwalikum wa anfusikum, a dukiyoyinku da a rayukanku. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira. Sannan daga wajen al-yahudu wan nasara da mushrikai za ku riƙa jin cutarwa kala kala. Shine yahudu wan nasara da mushrikai ba za su bar ku ba, za a muku ƙarya, za a muku sharri, duk abin da ya shafi interest na addini sai sun bata shi. To yanzu in kana son duba wannan a zahiri shine sai ka duba media a duniya, kafafen watsa labarai. In ka duba a nan za ka fahimci hakikar nin yadda Allah yake jarraba mana inda muke jin azan kafira, cutarwa kala kala. Allah ya ce wa in tasbiru wa tattaqu fa inna zalika min azmi umur. Idan kun yi haƙuri kuka yi takawa to za ku yi nasara, don iya daga cikin manyan al'amura. A cikin suratul Qital Allah ta'ala ya ce me? Wala nabluwannakum hatta na'lama al-mujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum. Allah zai jarraba mu sai ya gane masu yin addini da gaskiya, ya gane masu haƙuri, kuma haka zai ci gaba da jarraba abubuwan da muke ɗaya bayan ɗaya har sai an gane masu haƙurin hakika. Wannan ke bayyana mana cewa abin da yau kake gani na kiyayya ga musulunci a kafafen watsa labarai, daman Qur'ani ya gaya maka shekara 1400 da yan kai zai faru. Zaka wanda yake gaskata abin da Qur'ani ya faɗa. To a nan sai aka kira mana jarraba da ake mana a rayuwa ta yau da kullum, wanda idan ka bi su guda biyar ayan nan ta kira, yana da matuƙar wahala ka samu guda ɗaya a cikin biyar ɗin nan da musulmi kamili mai iyali da ba ta jarraba shi da wani ɓangare a ciki ba. Allah ya ce za mu jarrabe ku bi shay'in, da wani abu ɗan kaɗan. Wannan an kawo shi bin nakira littaqlil ne, a nuna za a jarrabe ku da ɗan wani abu min al-khawfi, na tsoro. Saboda tsoron ba duka Allah yake dora mana ba, ɗan kaɗan ne ake mana, bi shay'in min al-khawf, da ɗan kaɗan na tsoro. Yanzu duk fitintunin da muka gani a ƙasar nan na jarrabawa a shekarun baya da tashin hankali, wallahi duka bi shay'in min al-khawf ne. Aka waye gari garuruwa da dama ba a fita sallar magariba, balle isha, balle asuba. Aka waye gari mutane ba su iya fitowa ƙofar gida. Aka waye gari mutane ba su iya yin yawo. Kasuwanni suka fara mutuwa, ba a iya fita, duka mai don tsoro. Amma wannan ɗan kaɗan ne Allah ya dora mana, saboda idan tsoro ya yawa shi da kansa yana kisa. Ba ka jin labarin wanda ya ga abin hatsari daga gani ya rasu? Akwai su da dama. An samu jami'in tsaron da 'yan fashi suka tara hanya, ganin su ya kan hanya ya rasu. Shi sa Allah ya ce da ɗan kaɗan za mu jarrabe ku min al-khawf. Ma'anan al-khawf shine az-zu'ur, wato shine abin da ke firgitar da ku. Akwai al-khawfu al-am, akwai al-khawfu al-khas. Al-khawfu al-am, tsoro gamamme, shine tsoron da yake faruwa ga garinku gaba ɗaya ko anguwarku ko ƙasarku, wato wani abu da ke zuwa kaman kan mai uwa da wabi. To wannan tsoron Allah yakan jarraba al'umma daga lokaci zuwa lokaci. Wani gari ya shiga cikin jarrabawa, ko anguwa ta shiga, ko ƙasa gaba ɗaya ta shiga. To wannan shine tsoro gamamme. Akwai tsoro kuma keɓantacce, wataƙila kai kaɗai Allah ya ɗora wani abu na damuwa. Haka kawai wani ya riƙa maka barazana a rayuwa kuma a rasa wane ne, kuma barazanar kai kaɗai ke yi wa. Irin wannan tsoron ya sa akwai wanda ba sa ɗaukan private number. Duk inda ya ga private ce ba ruwa na kan ɗauki abun tsoro. Wani number ma a buɗe take yana tsoro. To duk menene kaga tsoro ne keɓantacce ga wasu mutane. To duk Allah yakan jarraba mutane, ko tsoro da ya haɗa dukkan al'ummar da ke wani tsuki, ko tsoron da yake banda kai kaɗai. Wani ma abun tsoron da yake gani a mafarki ne, in ya kwanta to cikin fitina yake, sai ya shiga cikin damuwa. Allah ta'ala ya ce zai jarrabe mu bi shay'in min al-khawf, da wani abu na tsoro a rayuwa. Tsoron nan yana faruwa ya game gari ko ya keɓanta ga mu, ko kuma zuwa ga wani gida kaɗai ya zama su suke cikin halin jarrabawa, su ne under threat. Duk wannan yana iya faruwa. Allah ya ce zai jarrabe mu. To da haka wannan ke bayyana maka abinda Allah zai iya jarraba ka a unguwarka ko a gidanka ko a ƙasarka ko a garinka na daga cikin sunnar Allah na cewa daman zai jarrabe mu da wani abu na tsoro. Na biyu sai ce wal ju'a, da yunwa.
Ma'anan yunwa kuma shine khuluwul batni min at-ta'am ma'a shiddatil haja ilayhi, shine cikin mutum ya wofanta daga abinci tare da yana da buƙata zuwa ga abincin. Wato tsoro da yunwa a cikin duk jarrabawa, wannan sun fi kowanne zama tsanani, saboda dukkaninsu guda biyu malamai sun yi ittifaki ba a yi wa mutum bayani a theory da baki ya fahimta sai lokacin da ya shiga ciki. In baka taba shiga yunwa ta fitina ba, wallahi duk bayanin mai tafsiri akan yunwa baka san yunwa ba. Sai ran da mutum ya zauna kwana 3 bai samu abinci ya ci ba, bai samu abin sha ba, kamar yadda musulman Palestine ke azumi a yanzu a haka, musulmai a Yaman suke azumi a haka, a Siriya suke yi, mutum ya yi awa 48 bai ga abinci bare ya ci. Ta yaya za a yi ka ce wai abin da yake ji wai ɗaya ne da bayanin da muke a tafsiri? Kana zaune ka yi sahur, nan gaba awa 1 da kaɗan za ka je ka ci dabino, ka sha fruit salad, ka ci chips, ka ci farfesu, ka ce wai wai ɗaya ne da shi da ya kwana 2 bai ci ba ko 3 da kai? Kai ka san ba ɗaya ba ne. Shi yasa wasu jarrabawan a littafi ba a fahimta, ran da ka shiga ciki sai ka gane. To yunwa na daga cikin wannan. Shine ma'anan yunwa, shine wofantuwan ciki da ga abinci tare da cikin yana buƙatan abincin amma bai samu ba. To wannan shine alju. Abin da ke kawo yunwa na farko akwai adamu ta'am, abincin gaba ɗaya babu. Wanda yake bayyana maka manomi ya je yayi noma, ka je ka sayi abincin da kuɗinka ka ci ma rahama ce, ka san wannan ni'ima ne. Don ran da ka rasa abincinsa, ya za ka ci kuɗinka ne? To sai ka gane ce ashe abincin ma mai nomawa ɗin ma gudumawa yake ba al'umma, za ka kada a rena shi, yana ba da gudumawa wajen taimakon al'umma. Na biyu kuma akwai ƙillatu ta'am, abincin akwai amma yayi karanci. Mutum ya azumin ya kammala, sai a ci abincinsa dabino ne guda ɗaya, in ya ci sai kuma gobe zai yi buɗe baki ko sahur, kamar yadda sahabbai suka samu kansu a cikin irin waɗannan jarabawa ɗin. Wannan shi ake kira yunwa. Allah ya jarabi sahabban manzon Allah bil ju' da wannan cuta ta yunwa, kamar yadda hadisi ya zo a Bukhari. Manzon Allah ya tura sahabbai su 300 a cikin wani ayari su kai ɗauki wani wuri. Su 300 ne, amma sai ba su ƴar ƙaramar jaka da ɗan kwanan dabino ɗaya, shine guzurin mutum 300 a tafiyar watanni. Kwanan dabino ɗaya su 300, amma ba wanda ya koma gefe ya ce kai, ya dace mu yi mitin ba, abin da ya dace a duba, ta ya za a ba mu kwanan dabino ɗaya, ƴar ƙaramar jaka, shine abincin mu 300? Ya dora jagoran suka ce fa'ammara alaina Aba Ubaida. Abu Ubaida ne shugaba, kamar yadda hadisin ya zo a Bukhari, in ji Jabir bin Abdullah, Allah ya kara masa yadda. Ya ce annabi sai na ba mu, yu'tina, shi Abu Ubaida, yu'tina tamra ba'da tamr. Duk wayewan gari abincinka sai baka dabino guda ɗaya, shi zaka ci. Ya ce sai mu riƙa tsotsan dabinon muna tsumulmularsa, kana ɗan tsotsa, kana ɗan gogawa a haƙorinka, sai ka ɗan mayar a cikin ka ajiye, har sai dare ya yi, sai ka ɗan ɗauke, sai ka ɗan tsotsa, ka tsotsa, kana ta yi, sai ka ɗan cinye, sai ka ɗan nemi ruwa ka sha. Ya ce gobe za ka yi tsammanin dabino da ya ce a haka ba mu ankara ba sai dabinon ya kare. Suka kama hanyar da ya ce sai muna cin bishiya, ganyen bishiya haka muke cirewa. Ya ce har muka waye gari kumatunmu ya tsage saboda yunwa. Ya ce mun ci ganyen da ba mu san ganyen menene ba ne, kawai mutum zai ga bishiya sai ya hau ya ciro, kawai sai ya ta ci kamar yadda dabba ke cin ice. Haka suka kama hanya, ba wanda ya ce a dawo a cikin wannan yunwa ɗin. Ya ce muna cikin tafiya har bakinmu ya tsage a cikin wannan hali ɗin, saboda muna cin icen da ba mu san menene ba. Muka zo bakin ruwa, sai muka ga wani katon kifi ya fito. Ya ce muka zo bakin wajen, Abu Ubaida ya ce ga kifi mun samu. Ya ce muka zauna muka yi watandansa. Ya ce suka ce kifi ɗaya ne, su 300 saboda girmansa sanda suka yi wata guda suna ci. Bai kare ba. Kifi ɗaya sanda aka yi wata guda ana ci. Ya ce Abu Ubaida sai ɗauki silin ƙayar kifin guda ɗaya, sai ya lankwasa shi kamar yadda ake iya yin woodwork na ƙwallo haka. Ya ce da ya lankwasa shi, sai ya hau kan dokin da ya fi kowanne girma, sai ya wuce, sai ya zo ya wuce ƙarƙashin wannan ƙayan kifin guda ɗaya da aka lankwasa shi, haka ya zo ya wuce akan dokin da ya fi kowanne girma. Ya ce sai aka cire idon kifin guda ɗaya. Ya ce sahabbai sai ɗauki mutum 10, sai suka shiga gurbin idon kifi ɗaya suka ɓuya gaba ɗayansu. Ya ce haka muka yi guzuri muna tafowa, muka zo muka gaya manzon Allah, muna faɗa cewa mun samu kifi, sai muka samu yana cikin halin yunwa. Sai ya ce shin kuna da sauran guzurinsa kusan mana? Ya ce sai muka bashi, sai muka samu shi ma yana cikin halin buƙata. Abu Hurairah, Allah ya kara masa, yake cewa Fitowa daga gida, yunwa ta koro shi. Sayyidina Abubakar yunwa ta fito da shi, Sayyidina Umar yunwa ta fito da shi. Ya ce yana ɗaga rigarsa ya nuna masa da dutse ɗaya da ya ɗaura a ciki saboda yunwa. Sai fiyayyen halitta ya ɗaga rigarsa, sai ga dutse guda uku a ɗaura a cikinsa saboda yunwa. Mun taɓa jin wannan yunwa? Yanzu ƙaramar jaraba ba mu da haƙuri. Allah zai jarrabe mu a rayuwa, sunna ce ta Allah. Duk arzikin da ake da shi, idan mun yi imani, akwai lokacin da zai jarrabe mu, amma ba ma dawwama a wannan halin. Shi Allah ya ce wallahi zai jarrabe mu da yunwa. Kuma gabanin nan, yadda Ibn Abbas ya faɗa shine Allah ta'ala ya jarrabe mutanen Makka da waɗannan abubuwa guda biyu, su ne al-khawf wal ju'. A rama je ka Suratul Nahl ka nemo mana aya insha Allah ta'ala.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف. Sai Allah ya ɗanɗana wannan al'umma ɗin rigar yunwa da tsoro. Shi yasa yunwa da tsoro a cikin jarrabawa su jagorori ne. Duk al'ummar da aka ce tana cikin wannan jarrabawa guda biyu, abun tausayi ne. Shi ne a ce akwai ƙarancin aminci, babu al'amnu, babu peace of mind, ba tranquility. Na biyu kuma a ce akwai yunwa. To wannan jarrabawa ta kai iyaka. Shi yasa gatan da Allah ya fara yi wa sahabbai da suka musulunta, da suka yi biyayya zuwa ga Qur'ani, shine ya ce ya amintar da su daga tsoro, ya kuma kosar da su daga yunwa. Wannan ayar ai kowa santa: alladhi at'amahum wa amanahum min khawf. Allah sai yayi mai at'amahum, ya kosar da su daga yunwa, wa amanahum, ya amintar da su, min khawfin, daga tsoro. To ni'ima ta kai ni'ima a ce na farko a garinku akwai samun safety, akwai security, akwai peace of mind. Sannan na biyu kuma kun fi ƙarfin abinci. To idan Allah ya wa al'umma wannan ni'ima, to ya kai kololuwan kyautata mata a duniya. Shine babu fargaba. Ku kai matakin da mutum zai bar ƙofar gidansa a buɗe kwana, kamar yadda ake rayuwa a cikin Saudiya. Duk lokacin da na yi a garin Madina, ban ɗauki cewa sai na kulle gida ba. Haka muke kwana ƙofar gidanmu a buɗe, babu wanda zai zo shiga gidanka. Da kai da iyalanka kuna gida, gidan yana buɗe, ba sai an kulle ƙofa ba. An kuma a ciki babu wanda ke fargaban yayi bacci, sannan babu mai gadi. Haka za ka kwanta kai bacci. Kuma ba kai kaɗai ba, duk kowa ƙofar gidansa a buɗe ne. Mutum zai bar Madina ya je Makka umra, ya bar gidansa a buɗe har ya je ya dawo, bai kulle gidan ba. Wata miyar, wata kuma ta fi ƙarfin makwabta. Sai ku gane ba kowace ce a makwabtar ba, akwai wata miyar da ba a samun ta a makwabta. Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu zuwa ga wannan mataki. Don haka Allah zai jarabe mu bi shay'in min al-khawfi. Na biyu, wal ju'. Tafsirin malamai suka ce ai wa bi shay'in min al-ju'i, yunwar ma wani dan ɓangare ne, ba wai dukkanin ta za a mana ba, dan kaɗan kaɗan za a gwada mana. Azumi ya shiga cikin jarraba mu da yunwa da ake yi. Akalla wani mai wadata bai taɓa sanin yunwa ba sai azumi, to akalla dai zai ji dan awoyi kaɗan ko. Na uku, wa naqasin min al-amwali, ai wa shay'in min naqasin min al-amwali, bi shay'in min naqasin min al-amwali, bi shay'in min naqasin min al-amwali, wato da dan wani abu na tauyewa daga dukiyoyi. In an ce al-amwal, shi kuma jam'i ne na malun. Malun kuma yana nufin abin da ya shafi dukkan nau'in property ya shiga cikin amwal a musulunci, kamar nuqud, kuɗi da ake irgawa, naira ko riyal ko dala ko pounds ko abin da ya kama dinar ya kama da wannan, sunansa dukiya, amwal. Abin da ya shafi dabbobi, shanu ne, raƙuma, tumaki, awaki, kajin poultry, shi ma cikin al'amwal ne a wajen Balarabe, duk ya shiga ciki. Abin da ya shafi ɗan gidan da ake haya ake ɗan baka kuɗi, shi ma shiga cikin al'amwal. Saboda an ce malun ya ɗauki al-nuqud, ya ɗauki al-haiwanat, Ya ɗauki dukkan wani abin da ake iya amfanuwa ya kawo kuɗi ko wata kadara da ake aiki da ta. A yau mota ta shiga ciki, gidan wani zai iya ƙonewa, ya shiga cikin jarabawa. Dabbobin wannan iya mutuwa, kamar da Allah yake ta jaraban ƴan uwanmu makiyaya a ƙauye, musamman waɗanda suke innocent, a je a kashe shanun mutum, kamar yadda ya faru a jihar Taraba da wani ɓangaren Adamawa. Dabbobi a je a yi ta harbe su ana kashe su. Duk ya shiga cikin jarabawan da Allah yake mana, tauyewar dukiyoyi. Gidan wani ya yi gobara ya shiga ciki, a sace wani motarsa ya shiga ciki. Kamar yadda akwai ran da aka yi darasi a nan, ban san ko a darasi ba ne ko a tarawihi ne, an ɗauke wani bawan Allah motarsa. Wanda ya shiga cikin jarrabawa da Allah yake mana na dukiya. Wajibi ne mu zama masu haƙuri. Abin da yake rage raɗaɗin jarrabawa shine kullum ka zauna a shirin Allah ta'ala zai iya jarraba ka. Tunda kai musulmi ne, duk abin da kake tsoro to ka kaddara akwai fa ranar da zai faru. Ka tuna worst case scenario, menene ba na so, me yafi komai ta da hankali a matsayin ka na musulmi, sai ka ce ba fata nake ba, amma kaddara kanka idan wannan ya faru, sai ka fara addu'a da tanadin idan ya faru yayi za ka yi. Shine wa naqsin min al-amwali. Na huɗu, wal anfus, da rayuka, shi kuma jam'i ne na nafsu. Jam'i sai a ce mufradin shine me? An-nafs. Al-anfus jam'insa, shi kuma sai a ce al-anfus ay al-arwah, shine rayuka. Allah zai jarabe mu da rasa rayuka. Yau wata ran a ce dan wane ya rasu, mahaifin wane ya rasu, wata ran abokinsa ya rasu, wata ran mijinta ya rasu, wata ran matarsa ta rasu, wata ran mahaifiya ta rasu. Duk wanda ya shiga cikin wal anfus, sai an jarrabe mu da rasa rayuka. Duka yana cikin jarabawa da Allah yake mana. Babu mutumin da ba taɓa masa rasuwa ba, ko da ne wa ko ƙani ko babba ko kawo. In ka ce ba ta san ce na kakanka na 10, a ce ga ka, ga babanka, ga kakan babanka, har aje na 10 za a samu? Ba shi an maka rasuwa. So shine al-anfus. Na biyar, was samarat, shi kuma jam'i ne na samara. Sai a ce as-samarat, wanda ya zama jam'ul muannath salim, ko kuma thimarun, shine jam'u taksir nasa. So ana jarraba mu da lalacewar amfanin gona, duka ya shiga cikin jarrabawa. Gonar wane ya zuba jarin miliyan 3, an samu amfanin gonar naira 500,000, jarrabawa ne. Ya shiga cikin jarrabawa amfanin gonar a sace shi, duk ana yin wannan. Ya shiga cikin jarrabawan gonar ta ƙone, inna balawnahum kama balawna ashabal janna, sai ta ƙone ga baki ɗayanta. Ya shiga cikin jarrabawa na yunwa da amfanin gona, shine Allah ya rage albarkan abincin. Shine abincin gashi da yawa, amma sai a jarabe ku da yunwa. Misali yanzu shekara 40 da ya wuce, wa ya taɓa jin cutar ulcer? Amma yau jarrabawa ne ya shiga ciki, sai ka ga mutum bai san mai ya mallaka a duniya ba, amma iya da ulcer. Da Allah akwai abin da ya kai wannan? Kuma abin da zai na maka jarrabawa ne shine zamani ne da ake ciki na rowa. Shekara 35 da ya wuce, a ƙofar gidan kun an ga wani mutum ya da a gona yadda zango yana bacci, tsoho, sai ka je ka ce na ga wani tsoho a ƙofar gida, sai a je a buɗe ƙwarya a ɗauko maratu a zuba miya, sai a ce kai masa waje ci. Babu wanda ya san wane ne. Kuma haka ake yi. Amma yanzu fa gidan ɗan uwanka sai ka ce wai sai a ce wai baka faɗa in advance kana zuwa ba girkin da kai. In ma an baka sai a gai, sai a baka wani plate haka mai doro, kana ɗiban cokali ne da shinkafa ka zuwa sai ga ya cika. Ko kana son ƙara bayan da ka iya. Shi plate ɗin tun daga yinsa da doro aka yi shi, daga ka gan shi na rowa ne, ba irin akwashi da ake baka mai zurfi ba da sai ka daina ka gano cikin. Amma duk wannan ya hana a jarrabe mu. Yanzu cutar ulcer ko a cikin masallacin nan sai an samu wanda yake da ita. A yi shiru, wace gaba da mu shi ba a ne shiru. To duka jarrabawa ne da Allah ta'ala yake mana. Kuma abincin albarkarsa ta yi karanci, sai ka ci abincin bayan awa ne sai ka ji cikinka kamar an yi gobara, babu komai a ciki. Sai ka ji ɗif komai ya kare bayan awa ne baka jin komai. To wannan shine jarrabawan da Allah yake mana. Duk Allah zai jarrabe mu. In ka duba waɗannan ayoyin, babu wani abun da zai faru a gare ka a cikin rayuwa face an gaya maka ana. Sai Allah ya ce, da ya kira guda biyar nan sai ya ce wa bashiris sabirin. Kai bushara ga masu haƙuri. Ashe masu haƙuri ne ke cin jarrabawa. Duk wanda ke da haƙuri da muka kira guda ukun nan a darasi na jiya, to idan ka riƙe haƙuri ukun nan, to insha Allah ta'ala ka ci jarrabawa. Kalman bushara kuma shine al-ikhbar bima yasurru al-insan. Wato bushara shine ka ba mutum labarin da zai faranta masa rai. Duk labarin da kake son ji sai aka baka labarin sai ka ji daɗi, to ya zama bushara. Kina zaune sai a ce miki babanki ya biya miki kujerar hajji, A'a, mai gida ya biya miki kujerar haji, ai duk mace na son wannan. Mai gida ya yi sabon gini, irin amaryar da amare ke so kenan. Ko ita uwar gida ma tana so misali. To wannan shine bushara. A ɗanka ne haddace Qur'ani, sai ka saya masa mota saboda ka ga yana da hankali, to shine bushara wanda ya fara ba da labarin. Sai Qur'ani ya ce wa bashiris sabirin. Waɗannan jaraba a yi bushara ga masu haƙuri. Duk mutum mai haƙuri shi yake cin jarabawa. Sai Allah ya ce
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Alladina su ne waɗanda idza asabatuhum musiba, wanda idan musiba ta auka musu, qalu, sai su ce inna lillahi, mu mallakar Allah ne, wa inna ilaihi raji'un, kuma zuwa gare shi muke komawa. Kalmar alladina su ne waɗanda wa kenan? As-sabirin. Masu haƙurin nan su ne waɗanda idza in asabatuhum musiba, musiba ta auka musu na tsoro ko na yunwa ko tauyewan dukiya ko rasuwa aka musu ko 'ya'yan itatuwa suka lalace, duk musiba, sai su ce inna lillahi, lalle mu, li ɗin nan litamlik ne. A Hausa muna kuskuren fassarawa. Ma'anan inna lillahi wa inna ilaihi ba shine wai daga Allah muke zuwa gare shi za mu koma ba. A'a, inna lillahi, mu mallakar Allah ne, bi ma'ana Allah ne ya mallake mu, wa inna ilaihi raji'una, kuma a lahira za mu koma wurin sa. So naka li ɗin nan litamlik ne, ba wai lil ba ila Allah ba ne, a'a, litamlik ne, wato inna, lalle mu, lillahi, mallakar Allah ne. So naka ni Allah ya mallake ni, ya mallaki arama, ya mallake ka, ya mallaki iyalinka. Tunda ka amince ya mallake ka, shi yana da ikon yin abin da yake so da kai. Akwai wanda ya taba tuhumar ka akan me za ka yi da TV a gidanka ko bidiyon ka? Ba wanda ya taba zuwa ya sa ma doka. To kai tun da ka ce kai mallakar Allah ne, to Allah kuma ya mallake ka, sai kai haƙuri, zai yadda yake so da kai. Sai ka amince, ni bawa ne, Allah, yi abin da kake so da ni. Shine inna lillahi, ni mallakar Allah ne, wa inna, kuma zuwa gare shi, raji'una, za mu koma. Wannan ita ce addu'ar da ake so ka faɗa ka shiga jarabawa. Ana baka labari mara daɗi, na rasuwa ne, na hatsari ne, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, lalle mu mallakar Allah ne, kuma zuwa gare shi za mu koma. Kana faɗan wannan, to daman hadisi ya ce innama sabr inda sadimatul ula. Haƙuri shine a lokacin bugun farko. Ana baka labari mara daɗi, sai ka yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma sai ka bi ma'anarsa, wato alladhina idza asabar musiba qalu ɗin nan, ay qalu bi alsinatihim wa qulubihim, suka ce wannan addu'ar da zuciyarsu da kuma bakinsu. Amma in ka faɗa da baki ba da zuciya ba, bai cika tasiri ba. Amma in ka bi ma'anan kana faɗa da zuciya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zuciyarka na bi, ni fa Allah ya mallake ni, kuma gare shi zan koma. A ashe zai yi duk abin da yake so da ni. Ni ma na mallaki TV, na mallaki mota, ina abin da nake so da shi. Shikenan, hankali ya kwanta. Wannan addu'a haka ta zo a Qur'ani, amma sunna hadisin Muslim, hadisin 822, ya kara mana wani ɓangaren addu'a da cewa sai mu kara da Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Ummu Salma radiyallahu anha da mijinta Abu Salma suna ƙaunar juna, suna cikin soyayya, wato irin sun narke a soyayya, sun shiga kogin lobanya radiyallahu anha. Yana kaunarta, tana kaunarsa, irin soyayya ta kai gejin nan, sai Allah ya ɗauki rayuwar mijinta. Ta shiga halin kakanika, ta gaya manzon Allah, ya ce ki riƙa cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati, ya Allah ka bani lada a cikin musibar nan, wa akhlif li khairan minha, ka maye mun ita da abin da ya fi ta alkhairi. Tace ina addu'a, sai nace kuma to waye kai Abu Salma alkhairi da Allah zai bani? Sai nace tunda annabi ya faɗa abin da annabi ya faɗa kawai samar wa ta'atan lillah. Tunda annabi ya faɗa, na yadda akwai wanda ya fi shi alkhairi. Tace ni dai ina addu'a kuma na yadda maganar Allah gaskiya ne, amma waye fi mijina alkhairi? A belief ɗin ta duk duniya babu wanda ya kai mijinta alkhairi. Ta ce ina zaune sai annabi ya turo iya suna da aure. Ta ce babu kokonto annabi ya fi mijinta alkhairi. Kaga amfanin inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kawai ta riƙe a sunna, sai mu kara Allahumma ajurni fi musibati wa akhlif li khairan minha. Shi yasa rayuwa dukkaninta za a jarraba mu daga an yi, idan ka riƙe inna lillahi ka zama mai imanin gaskiya. Wanda aka yi jarraba fara yau ya shiga uku, wayyo Allah ya lalace.
Ya faɗi jarrabawa shine aka ja hankalinmu a cikin aya ta 2 da ta 3 a ranmu a cikin suratul Ankabut.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah ya ce a hasiban nasu, mutane suna zaton an yutraku a ba su an yaqulu amanna, dan sun ce mun yi imani ba za a jarraba su ba? Ba zai yi ba. In ka ce kai kai ne kai musulmi, ni ni ne musulmi, sai Allah ya jarraba kai ga in kai din kai ne, to kai din kai wane ne? Dole sai an jarrabe ka. Da ka ce kai kai ne, to sai a dora jarraba a ga za ka yi da imani. Shi yasa Ibnu Qayyim rahimahullah ke cewa du'iyan nasu ila al-huda fa aqbalu fa wudi al-bala'u fa thabata as-sadiquna wa fara al-kadhibuna. An kirayi mutane ga musulunci, kowa ce ni musulmi ne, ni mumini ne, a yayi imani da Allah, sai aka sa jarrabawa. Masu imanin gaskiya suka zauna a wurin, marasa imani suka tattare wajen bokaye da matsafa da yan sihiri. Ai haka yake faruwa. In mai imani ne sai riƙe Allah, wani ana jarraba sai ka ji shi gidan boka, gidan dan sihiri. Wani ma jarraba da aka masa kuɗi yake so aka ce sai yayi luwadi yayi kuɗin. Nawa ne suka zama yan luwadi da duniya? To duk jarrabawa ga Allah muke koma, ba wai guduwa za mu yi wurin sa ba. Kana barin wurin Allah, wallahi babu inda za ka je kai nasara. Sai a yi biyu babu. An yi jarrabawan kayi asara, kuma imani an ji an barar da shi. Sallah kuma ta kwana nawa? 40, Allah baya bukatanta. Shi yasa sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alladina idza asabatuhum musiba, wanda in musiba ta auka musu, malamai suka ce a lokacin musifa mutanen duniya ko musulmai na kasuwa kashi huɗu. Kashin farko shine masu Asabar, yin haƙuri. To yin haƙuri wajibi ne, shine mafi kankantan matakin tsira, shine ayi haƙuri. Wato zuciyarka na kuna saboda jarrabawa, ko kayi asara ko an maka rasuwa da kuna, amma kayi haƙuri, ba ka yi magana da ya saba wa Allah ba, to shine Asabar. To shi wannan mafi kankantan matakin wajibi ne a kowane hali, duk raɗaɗin da ake ji a zuciya nan a yi haƙurin. Mataki da ya fi wannan kuma shine arrida, shine bayan ka yi haƙurin in kana son promotion to sai ka je mataki kuma na mustahabbi, shine ka yi haƙurin kuma sai ka yarda da jarabawa, ka ce ya Allah na yarda da abin da ma ka jarabe ni da shi. An jarrabe ka amma sai ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kai godiya kake wa Allah, shine ar-rida. Bayan nan mataki na gaba shine ash-shukr. Allah ta'ala ya jarrabe ka, ka yarda da jarraba kuma sai ka ce ya Allah na gode da ka jarrabe ni. Shine maganar da matashin da muka yi magana jiya mai suna mahaifina bana ya ce I have been gifted, alhamdulillah, by Almighty Allah with cancer throughout my body. Cewa yi alhamdulillah, godiya yake ga Allah ne masa kyauta da falala da ni'ima da cutar kansa. Ba fa mura ba, ba fa malaria fever ba, wai kansa ce, wai an mara kyauta, yana godiya ga Allah da ya masa kyauta da cutar kansa, ya masa baiwa da falala da ni'ima da cutar kansa. Ya kaga imani? Hada huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wa la nuzakki ala Allahi ahada. Allah ya gafarta masa. To shine Allah ya jarabe ka kai matakin ashukur, kai a cikin jaraba ma godiya kake, na gode wa Allah ne ya jarabe ni. Matakin da yafi kowanne muni shine as-sakhatu, mutum ya fushi. Allah ya jarabe sai ya fushi, a rasa ma da wa yake fushin, wai a masa hatsari ne yayi ta fushi yana kumburi. To da wa kake yi? Ka tuna hadisin Tirmidhi, man radiya falahu rida wa man sakhata falahu sukht. Wanda ya yarda da jaraba Allah ya yarda da shi, wanda ya fushi kuma Allah ya fushi da shi. To shine hatsarin mu. To idan aka jarabe ka sai kai fushi, da wa kake yi? Sai ka mutum wai kuma ba wanda zai bayani, yayi fada da ƴaƴansa da matansa da abokanansa, wai ba a masa magana shi cikin jaraba, kai ba na saka to da wa kake yi? Allah ne maka, to da shi kake yi? To shi sa Allah ya ce wanda ya fushi to shi ma Allah yana fushin da shi, bi ma'ana yana da fushi shi ma. So shi yasa sai mu riƙe inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Waɗanda suka yi wannan akwai salawat, fassara biyu duka sun shiga ciki. Fassarar farko shine idan kai haƙurin kai inna lillahi ka riƙe, to a wurin Allah zai ta ambatonka a cikin taron mala'iku. Shine Allah zai ta ba da labarin ka, ga bawa na wani na jarabe shi, ga abun da ya mala'iku su ta maka fatan alkhairi, a wannan bawan Allah, Allah ya masa albarka. Sai Allah ya ta ba da labarin ka a wurin mala'iku. Kana zaune a duniya amma ana ba da labarin ka. Na biyu kuma shine al-maghfira, wato dalilin wannan sai Allah ya gafarta maka.
Wannan da gafara da ambato duka min rabbihim, daga wurin Allah, wa rahama, kuma Allah zai musu rahama. Duk wanda ya jarabe su kai haƙuri, akwai rahama. Wa ulaika humul muhtadun, kuma su ne shiryayyu. Duk inda ake neman shiryayyu, ka samu jama'ar da Allah ta'ala ya jarabe su kuma suka riƙe Allah, ba su rabu da Allah ba, to waɗannan su ne shiryayyu. Ni da ku, Allah ta'ala ya samu a cikin shiryayyu. Allah ya ba mu ikon cin kowane irin jaraba zai mana. Allah ya sa mu gudu.